Sai an motsa yaƙi ke duk shekara kusan 10 kenan ko sai an motsa yaƙi. Haka suke ta yi har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sannan yaƙi ya janye. Wato sun fara shi wani rana ana ce mashi yawmu Samir, suka gama shi wani rana ana ce mashi yawmu Bu'as. Wato ana ji ko tarihi suna da tsayi. Allah ya kai wani lokaci ya bar mana rayuwa, ma kwashe lokaci a karanta tarihi. Su ne a yau wato Lansaru, su wato da mutane ne masu matuƙan gaba da juna ba na wasa ba. Sai Allah ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya haɗa kansu. Wa in yuridu an yahdauka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah yana gaya musu, ya kai manzo Allah, in suna so su cutar da kai, su haɗice ka, hasbuka Allah, Allah ya ishe ka, ya ɗauke maka duk abin da za su yi maka na tanadi. Hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina, da kuma muminai da suka ba da gaskiya da manzon Allah, Allah ya isar musu. Shine a nan Allah ya ce shi Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, ya taimake ka da taimakonsa, ya karfafe ka, wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim, shi ya hada kansu. To kabilan da aka ce sun shekara 120 ko 140 suna yaƙi, malam wani menene wani zai zo ya gaya musu saurare shi? Saboda haka Allah ya ce shi ya haɗa zuciyarsu, ya haɗa kawunansu. A nan wai su ne Ausu da Hazraju ɗin nan suna cikin rayuwarsu. Wata rana sai wani bawan Allah, ba bawan Allah, wani shaidani, ana ce mashi Shasu, ya fito kan hanya na tafiya, sai ya shigo Madina. Da ya zo Madina sai ya ga ga Ausu ga Hazraju sun zauna suna fira suna raha. Ikon Allah, yau tarihin da za mu gani a duniya kenan, Ausu da Hazraju ne suka zama abu ɗaya. Ai ko sai ya ga yadda zai. Yana tare da wani yaron shi, sai ya ce ma yaron, "Je ka sami waɗancan ka gaishe su, ka ce iko Allah, yau kuna haka, yanzu har kun manta yau bu'asa, kun manta yau bu'asa," ranar da suka yi yaƙi na ƙarshen kenan. Wato da suka shi yau bu'asa ne, wato sun halaka juna, sun ɓata dukiyar juna, wanda ko ba a raba su ba wanda zai sake iya faɗa da wani a cikin su, suka yi juna iyaka. To shi kenan, da yaron ya zo ya faɗi abin da wancan Bayahudan ya ce a gaya musu, shi mutumin Makka ne. Kawai yanzu har kun manta yau bu'asa, za ku koma kafirci ne? Wa kaifa takfuruna, za ku koma kafirci ne? Wata biyu yanzu ku ne za ku kafirci, wa antum tutla alaikum ayatullah, ana karanta muku ayoyin Allah, ana wa'azi kai, bayan ayoyin Allah ga ƙurewa Allah ya mutu da duk wanda ya riƙe littafin Allah, shine addinin musulunci. Kai, an gane ko? Faqad hudiya, an ya samu shirya, an shirya da shi ila tariqin, zuwa hanya wanda yake mustaqimin, madaidaici. Kaga a nan ya isa wa'azi ko? An tuna musu ga wa'azi ana yi, ga kuma manzo Allah a cikin ku, menene ya kawo dawo da yaki? Tsohon magana an manta da shi. Sai shi ya ayyuhal ladzina amanu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. A can Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu in tu'minu fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin ko wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fiikum rasuluhu.